To sai Allah ce mai kai a'a, don haka ka jefa abin nan da aka hannunka, ba amma ce sanda ba, abin nan da an riƙe ga hannunka na dama, jewa shi. In ka jewa shi, duk abin da nasu da sun ka saki na sihiri zai haɗe shi. Inna ma sana'u kaidu sahir, inna ma sana'u kaidu sahir. Ai aikin da sun kai, wanga aikin da kanka ga sun yi, irin aikin yan sihiri ne kawai sun kai. Ai makirci ne, kaidu sahiri ne sun kai wanga aikin nasu. Kuma wala yuflihu sahiru haisu ata, shi dan sihiri duk inda ya zo bai riba. To ƙarƙashin nan malamai suke ta magana akan wai menene sihiri, menene bambanci tsakanin sihiri da mu'ujiza da karama da kuma wato ainihin dabo, ɗan dabo, da bokanci da maita. Ya kamata a san yaya meye bambanci. To malamai su yi ta magana akan a samu haddin jami'an wanda zai bayyana abu kaza shi asiri. Mahmud Aminu Shinqiti da Adwa'ul Bayani fi Idahi Qur'an da Qur'an ya ce abin yana da wuya, saboda wani abu ciki yana kama da wani abu. Cikin waɗannan abu wani abu yayi kama kuma da wani abu, wani abu zai yi kama da wani abu. Don haka illa abin da zai bambanta shi ne, shi ita mu'ujiza wani abu ne wanda Allah ta'ala zai ba wani annabi manzo, wanda yake abin nan ya sa khariqul ada ne, ya saba ma abin da an ka saba da shi ga al'ada, abin bai yiwa. To wanda a annabi manzo in ya aikata abin, to shine mu'jiza. Wani abu na Allah ya aiko da shi mai gaji, wanda abin nan yana gajiyar da halitta, ba su iya yin irin abin ko su so. Kuma ita mu'jiza ita ke nunawa, hiya dala ala sirqin mursal, ita kan nuna gaskiyar wanda an ka aiko. Misali, wanda ya to ya ce wane ya aiko da inda kake, sai ka ce ina shaida ya aiko ka, sai ɗauko wani kati na wannan ofis ɗin gwamnatin ko masarautar ko makarantar wanda su ɗaya adda iri ne, sai ya baka. Da diba wannan abin gan wanda kai ɗaya adda shi, an ka kai shi ofis, ana diba an san mai gida ya bashe shi. An fahimta ko? Sai ta to miyar ci. Kaga wannan yana nuna ni yana tabbatar da kaza. An fahimta ko? To irin wannan abin Allah da ya aiko manzo sai ce Allah ya aiko ka, yi ni a alamar da ka nuna shi ya aiko ka. Sai ka ce na taho da wani abu wanda an mu'jiza, shine kaza, shine kaza, shi ne kaza. Kamar Annabi Isa alaihi salam yana raya matacce wanda an kawa a kamagu makaho, shi raya shi, shi warke shi da makamantan shi. To irin wannan Annabi sallallahu alaihi yana da ire-iren su da yawa. To wannan shine mu'jiza wanda an gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam alqur'ani. Yau Allah bai ƙyale wanda ba annabi ba manzo ya ce Allah ya aiko shi, kuma a ce ni a hujja ya ce ga dalili. To in ya tafi gudun dalilin nan kunya shi kai, saboda ba Allah ya aiko shi ba, kunya ya kai. In ya tafi gudun dalilin nan, to kunya shi kai. To shi ko wanda a annabi manzo, shi ko bai kunya. Abin da ko bai kunya. To wannan ita ce mu'jiza, kowa bai ito da shi, kuma annabi manzo. Annabi sallallahu alaihi babban mu'jiza ta alqur'ani. Duk duniya in ta taru ba ta iya kawo aya guda irin ta alqur'ani, balle sura guda. Allah ya gajiyar da duk halitta da su ya kani. Kuma yana da mu'ujizoji masu yawa, saboda ya kire wata ya sauko. Duk duniya babu wanda ya isa, duk halitta babu wanda ya isa kire wata ya sauko. Kaga ya tabbata mu'jiza kenan.
To shi ko karama, ita karama wata abu ce wadda Allah ke bayarwa ga wani bawa ne salihi wanda ya bi hanyar Allah, kuma tana daidai da mu'ujiza wani lokaci. Amma abin da sa ba a ce mata mu'ujiza, wanda an ka ba ita ba manzon Allah na ba, bawan Allah na. Don haka sai ta zama karama. Malamai na cewa kullu ma kana mu'jizatan lin nabi yakunu karamatan lil wali. Duk abin da ka iya zama karama mu'jiza ga annabi, shina iya zama karama ga wani bawan Allah in Allah ya kaddara. Yana iya zama matsayin karama gare shi. To ashe kaga da yawa bayan Allah waɗanda abubuwa ya yi ta bayyana gare su, sai a ce karama ce. Misalin bambanci, Annabi Ibrahim alayhi salam an jefa cikin wuta, amma wutan nan ya fito bata ƙone shi ba. Mina na mu'ujiza ko? Abu Muslimin Alhaulani cikin muhdara an jefa cikin wuta, an kunna wuta, an jefa cikin ta, wutar ta ƙone, ta gama ci, ya fito ya kakkaɓe ya taya ta, bata ƙone shi ba. Karama. Ya to zamanin sai na Umar ɗan Khattab ya ce ga ni da Abu Muslimin Alhaulani. Ya ce wanda an kasa cikin wuta ta ƙone, bata ƙone shi ba? Ya ce eh. Ya ce Allah na gode ma da idanun ganin sun kaga wani bawa wanda an kawa abin da an kawa Annabi Ibrahim alaihi salam, wuta bata ƙone shi ba. Kaga ta zama matsayin mai shi gare karama, amma shi wancan wa matsayin mu'ujiza. To wannan shine bambanci. Duk wani abu wanda ke iya fitowa, yanzu mun bayyana cewa Annabi Musa alaihi salamu yana daka mashi, in ya daka mashi ruwa su bulbulo sanda tai. Na ba ku labari nan wajen Tangaza, sanda an ka samu wata matsala ana faɗa, Sarki Musulmi Muhammadu Bello an ka ce babu ruwa yau, ya ce duk wanda duk inda mutum yake ya daka mashi na ɗaya, ruwa su bulbulo su sha. Ai ba manzon Allah na ba, ni na kenan karama. An bayyana ko matsayin karama take. To duk irin waɗannan al'amura, misali Annabi Musa alaihi salamu sun yi tahiya saman ruwa, za mu cin mata, aka halaka Fir'auna. To amma me faru? Shehu Abdullahi Gwandu rada suka yi wani yaƙi da suka fita da ta Kebbi, suka fita Burkina Faso, sai da suka kai inda manyan ruwa. Shehu Abdullahi Gwandu ce muka daɗe da muna tunanin wanda za a shiga cikin ruwan. Ya ce abin ya ba mu abin, ya ce daga baya mun kai ka shawarar dai a tafi. Ya ce sai ga muna tahiya saman ruwa, ba mu noce ba da mu da abin hawan mu, muna kabbara Allahu akbar, Allahu akbar, amma kuma ba mu noce cikin ruwa ba. Ashe tahiyar su saman ruwa su ma ba su noce ba, karama ta ba mu'jiza ba. An gane ko? Ire-iren waɗannan abubuwa suna da yawa waɗanda yake karama ne da bayan Allah. Mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam, duk an ka zo ana ƙalu ya Maryamu anna laki haza, wa ka kawo miki abinci? To karama ce ba mu'jiza ba. Wannan kenan. To misali bambancin sihiri da mu'jiza da karama. Idan wani wanda ba na Allah ba, ba musulmi ba kenan, wanda aka kafiri, sai aka ga yana tahiya saman ruwa, sihiri kenan. Saboda baka ce mai karama ta. An fahimta ko? Baka ce mai karama ce. Wani wanda an musulmi shi ma, wanda an mutumin banza sha sha sha, irin wanda karama ta wanda ya bi Allah ce, bayan Allah, waliyai. Sai ka ga wani mutumin banza, mazinaci, dan shaye-shaye, gashi nan dai lalatacce ko wasu abubuwa ne kawai, gashi nan ya zo yana wasu abubuwa, da kallon wannan abin ga al'ada bai wa abin ya kasance. To ɗayan biyu, in ma zan kauda ido na ya zan ɗan dabo na, ɗan kauda ido, kaga nan yayi kama da sihiri, ko kuma zan ɗan sihiri ne, saboda Allah bai ba da irin wannan abu ga mutumin banza. Wannan shine bambanci wato ainihin tsakaninsu. To sannan akwai wato duk waɗannan sihiri malaman duniya, sannan akwai bokanci. Shi kuma bokanci kala-kala ne. Waɗansu sukan haɗa da cewa sun san gaibu.
Suna magana da aljannu ko tsuntsaye, ko suna gane ɗumi daga tsuntsaye, ɓangarorinsu daban. Haka nan akwai wato ainihin marjimon, waɗanda taurari suke aiki. To malamai da suka yi ta maganganu, babban malamin da ya faɗaɗa matsalar nan sosai sosai wato shine Fakhruddin Razi, a cikin tafsirinsa wato ainihin Futuhul Gaibi, wanda aka yi sani da at-Tafsirul Kabir na Fakhruddin Razi, yana cikin mujaddidai, ina ganin mujaddidi na shidda ne. Haka al-Imam Suyuti ya ce wasalisu da Fakhrul Imam Razi, shi an mujaddidi ina jin na shidda. To a cikin tafsirin sama yawa mai ban mamaki wanda ya yi, saboda ni malamai ka ce mai ban mamaki yana iya kawo matsala guda, sai ce cikin matsalar ga akwai matsala 10.